Wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Afirka TV 3, wadda take kawo muku shiri na musamman a duk ranar Juma'a, wato shirin Mimbari, wanda shiri ne yake tattaunawa da fashin baki akan ɗaya daga cikin hudubobin da malamanmu suka gabatar a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Cikin ikon Allah da yaddarsa, a yau ma muna ɗauke da hutubar babban malaminmu Dr. Khidir Abdulhamid Bashir, wanda ya gabatar da ita a masallacin Uhud a cikin garin Kano, wanda ya yi mata take da alamomin ƙarshen duniya. Wanda cikin ikon Allah da yardarsa muna tare da ɗan uwa Malam Rabi'u Salisu Sulaiman Abu Aslihan, wanda shine zai kasance a tare da mu a cikin wannan tattaunawar. Malam Rabi'u, barka da zuwa.
Barka da.
To masu kallon mu, kamar yadda yake a ɗabi'a ta shirin, mukan fara koma mu saurari huɗubar, sannan kuma mu dawo mu ji irin fashin bakin da malam zai mana akan abin da huɗubar ta kunsa. Da haka sai a saurare mu a ji abin da huɗubar ta kunsa.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa, Imamu Abu Dawud rahimahullahu ta'ala ya rawaito hadisi da sanadin sahih zuwa Abu Huraira. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na'am, ya taqarabu zaman, zamani zai zama kusa kusa. Wannan babu ne a ɓoye ba. Shekara kamar wata, wata kamar sati, sati kamar wuni, wuni kamar awa ɗaya. Nan da nan lokaci dai yana tafiya, abu ne da kullum muke gani. Wa yanqusul ilm, ilimi zai tawaya. To za mu ga ya ilimi zai tawaya, zai zama ya yi baya. Wa tazharul fitan, fitintunu daban-daban za su dinga bayyana. Wa yulqa shuh, za a jefa wa mutane ƙauro da ruwa. Wa yaksurul haraj, mutuwa kuma za ta yawa, shine alharaj. Dan an tambayi manzo Allah, kila ya rasulullah, ayyatuhu, me haraj? Qala alqatlu, kisa. Wani lokacin ya ce kashe-kashe za su yi yawa. To wannan babu ne da za a ike boyayye ba, muna gani, sawa'un ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau, sawa'un ko abu da ya zo a jarraba daga Ubangiji ko na gangan. Wannan abu ne da gashi nan ba sai an faɗa ba. Imam Abu Dauda ya ƙara a cikin hadisinsa daga Abu Musa al-Ashari cewa kada ku gana ce kishe-kishe zai yawa. Yace laysa bi qatlikum al-mushrikin, ba ina nufin za ku dinga kashe mushrikai ba ne, walakin qatlu ba'dikum ba'da, shashan ku ne ku musulmi za ku dinga kashe shashi, ba wasu ne daban ba za su zo su kashe ku. Hatta yaqtula ar-rajulu jarahu, mutum har ya kashe ma makocinsa. Wa yaqtula akha, har mutum ya kashe dan uwansa, sawa'un shaqiqi ne ko dan uwa ko wanda ake uba ɗaya ne ko kuma ya ne, almuhim dai dan uwansa ne. Wa ammahu, har mutum ya kashe dan uwan babansa, kenan har ya kashe kuma dan uwan babansa. Wa ibn ammi, har mutum ya kashe dan uwan, wato dan dan uwan babansa, wanda suke ƴaƴan maza zar tare da shi ko ƴaƴan mata zar, har mutum ya kashe shi. Ma'ana me? Ba wani haƙƙi. Suka ce ya Rasulallah, hankulan nan kuma suna tare da mu a wannan lokacin, hankulan mu suna tare da mu, za a yi wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce latunza uqulu ahli zalika zaman, za a zare hankalin mutanen wannan zaman. Kenan ashe ba a cikin hankali mafi yawa ake wa ina ba. Shi sa aka dage sai an ta zubo mana kayan maye iri daban-daban. Zai wahala kaga inda aka yi wannan a ce ba maganar maye a cikinsa, sawa'un ko babba ne ko ƙarami. Yace wa yukhlafu lahu haba'u minan, za a cika hankalin da iska inda ba shi me mutum yana tunanin shi wai mai hankali ne, amma iska ce kawai a ciki, babu hankalin a ciki. Shi sa ma ya ƙara anan, ya hasabu aksaruhum ala shay, da yawansu za su dinga zaton wai su akan daidai suke, a bisa hankalinsu suke.
Amma walaisu ala shay, ba su kan komai na hankali ko na tunani mai kyau, ba a kansa suke ba. Amma zuciyarsu tana riya musu wai su akan daidai suke. Manzo Allah ce a ba kan haka suke ba, ba kan daidai suke ba. Bayan Allah, mu sani waɗannan hadisai guda biyu suna mana bayani afkuwar waɗannan abubuwan ban tsoro da fitintunu a ƙarshen zamani, suna mana bayaninsu. Daga ciki kisa, wanda mafi yawa dai gashi dai kullum muna gani iri-iri daban-daban, wanda ya ce mutum ya kashe ɗan uwansa, ya kashe ɗan amminsa, ya kashe ɗan amminsa, ya kashe wani na kusa da shi. To na ce mu a nan Najeriya har ya haɗa ma mutum ya kashe ɗansa, ko ɗa ya kashe ubansa, ko ya kashe uwarsa, ko uwa ta kashe ɗanta ko ƴarta, na'am, ko miji ya kashe matarsa, matarsa ta kashe mijinta. Mu a nan Najeriya, domin hadisi ma bai faɗi waɗannan ba, ma gashi kuma yana faruwa. Kenan manzo Allah samfur ya ba mu na waɗancan abubuwa, ashe abun zai zo ya fi ma haka. Domin an ba da samfur, to shikenan gashi nan irinsa dai ku gani, shaura kuma sai abin da kuka gani kawai. Kai, wani lokaci ma mutum ɗauka zai nasan ya je ya sai da shi ga waɗansu, alhali ya san kashe shi za su, ko dan yana neman kuɗi. Kamar yadda ake mutum ya je ya yi 419 da ɗansa ko ƴarta ko kaza don ta samu kuɗi, yana neman kuɗin fansa. Duk a ina ne? A nan mu yake faruwa a nan. Wanda wannan tunani ma ba zai kawo irin waɗannan abubuwa ɗin ba. To duk gashi mu yana faruwa. Dan ya san cewa zuwa zai a sai da shi ga masu tsafi, zuwa zai a sai da shi ga bokaye, na dan neman me? Dan neman dukiya, ko dan neman alfarma, ko dan mutum ya zama gagararre, ko dan yana so ya zama wani mashahuri, ko dan yana neman mulki, ko dan ya zama wani abun tsoro. Kawai shi zai sa ya je waɗannan da haɗin gwiwa da bokaye da matsafa wanda suke sa a je a kashe rayuka, samo hanta ko a samo ƙoda ko a samo kaza don a zuwa irin waɗannan ayyuka. Kai, mu fitinar ta kai a nan Najeriya har an kafa guraren renon ciki na 'ya'yan tayi ma da suke ciki ba su zo duniya ba, wanda da yawa mata masu zaman kansu ko 'yan mata da suka rasa ya za su da abin da suka samu ta hanyar lalata, su je a ƙarasa renonsu, a karɓe 'ya'yan, a sallame su, a je a sai da su ga matsafa lokacin da aka haife su. Wannan ba sabon abu ba ne, wurare daban-daban an kama kuma ana wasu kuma har yanzu ana yi. Kenan abin ya wuce abubuwan da ma hadisan yanzu suka zo da su. Bayan Allah, ya zo a cikin wannan hadisi cewa sababan irin waɗannan fitinu shine me da kuma yawansu tawayar ilimi. Wani zai ce ai akwai ilimi yanzu, duk ilimin da bai zama mai amfani ba bai sunansa ilimi ba. Imamu Ali cewa laysa al-ilmu illa al-amalu bihi, babu ilimi inda ba za a yi aiki da shi. Kenan ga ilimin kamar yadda zai gaya mana a nan gaba cewa amma kuma me kamar babu shi. Domin in dai akwai ilimi mai amfani to mutane za su zauna lafiya daga fitinu. Domin ilimi mai amfani shine wanda aka yi aiki da shi. To in ko ba ga tarin ilimin ba ya aiki da shi ba, to wannan ba shi sunansa ba ilimi. Wanda da yawa waɗannan abubuwan da suke faruwa akwai hannun masu ilimi ko na addini ko kuma na zamani, ko wanda suka haɗa ma duka. Abdullahi ɗan Mas'ud yake ƙara bayani akan tawayar ilimi, yake cewa ina gaya muku za ku wayi gari a cikin a za ku wayi gari a wani zamani, ya ce faƙihansa suna da yawa amma masu huɗubarsa 'yan kaɗan. Ma'ana wanda suka fahimci addini suna da yawa, amma wanda za su fito su ta surutu su ta magana, kamar yadda yake faruwa yanzu. Duk inda ka buɗa yanzu magana, gidan rediyo, hanyoyin sadarwa, ina ne, ya ce amma masu magana 'yan kaɗan ne, ga ilimin kuma. Yace masu tambaya suna da yawa, roƙo kenan wajen neman biyan buƙata, ko nan mutum yana da wata buƙata, masu roƙon za su yawa. Ba nan da za a yi sallah wani bai tashi ya ce ya roƙo, mutum biyu, mutum uku, duk masallaci. Yace amma masu bayarwa 'yan kaɗan ne. Aiki a cikinsa ya fi alkhairi akan tarin ilimi. To da ilimin gasu nan Allah ya hore shi, ya ba da shi ta ko'ina, kana kwance a ɗaki, kana kwance a kan gado, duk za ka samu.
Yace to a tashi a aiki ya fi tarin kuma ilimi. Yace to amma zamani su a 'yan wancan lokacin su yi aiki ya fi su tara ilimi su a gurinsu. Kamar yadda ya zo a abin nan ɗin sahabbai, idan suka fahimci aya 10 tsayawa suke sai sun yi aiki da ita kafin su wuce. To ya ce amma wani zamanin kuma zai zo wanda suka fahimci addinin sosai 'yan kaɗan ne, amma masu surutu kuma masu magana suna da yawa, kamar zamanin yanzu ke. Masu roƙon suna da yawa amma masu bayarwa kuma 'yan kaɗan ne. Yace to masu aiki, ya ce ilimi a wannan lokaci a gurin 'yan wannan zamani su kuma ya fi aiki. Wanda kamata yi abin da suka sani sai aiki da shi, wanda suka gaya sai aiki da shi, amma ana so a tara ilimin amma kuma ba a fifita aiki. Wannan yana daga cikin halin zamanin da ake ciki, yana daga fitintunin wannan zamani. Yace takalubu a'da'illahi ala al-ummah al-islamiyya, yanda makiya Allah, makiya musulunci za su yi ganganko akan al'ummar islamiyya, su taru su haɗa gwiwa wajen sai sun murƙushe ainihin al'ummar islamiyya. Kamar yadda ya zo hadisin Bukhari daga Auf dan Malik, a cikin wani hadisi mai tsawo a ƙarshen sa yana cewa sannan za ku ga wasu fitintunu, ba wani gida da zai rage daga gidan Larabawa sai wannan fitinar ta shige shi. Sannan sai a zo kuma ana wata yarjejeniya a tsakaninku wa bayna bani al-asfar, da tsakanin 'ya'yan jajaye. Su waye 'ya'yan jajaye? Mutanen yamma. Fa yagduruna, sai su yaudara. Fa yatunakum, sai su zo muku ta 80 gaya, ƙarƙashin al'ummatai 80, wa ta kulli gayatin 12,000, ƙarƙashin kowace al'umma kuma wajen mutum 12,000. Me gaya nan? Za su zo muku da rundunoni, a kafa base a nan, a kafa base a waccan ƙasa, a kafa base a waccan ƙasa. Kowace ƙasa da aka kafa, Allah ya san iya rundunonin da suke wannan. Yana daga abin da ake so mai mana a kafa wannan runduna. Duk ɓangarorin da ka sani suna da me? Suna da shi. Jiya nan na jin wata mai magana tana magana cewa Afirka suna da gurare wajen 1,000 da 'yan kai. Ya Afirka kawai, wanda dukkaninsu wakilai ne na sai da makamai, su ne suke kafa kuma wayannan rundunonin domin sojoji da ake kawo gurin. Da me suke amfani? Da makamai, kuma don su tada fitina a wannan gurin domin a zo kuma ana neman siyan makamai a gurinsu. Yace a wasu gurare in ka haɗa sun fi dubu nawa guraren da suke da su. Dukkaninsu wakilai ne na masana'antar makamai na ƙasashen yamma. Yace sai su yaudara a zo a ce kuma a zo a yarjejeniya bayan fitina ta tashi. Yace sai su yaudara a cikin wannan yarjejeniyar, alhali ba cikawa za su yi ba. Yace mu ce wannan shine halin da mafi yawan ƙasashen Gulf suke ciki, da Sudan da Libya da wasu daga ƙasashen musulmi kamar Yaman da Somal da Afghanistan. Gashi kuma yanzu ana nema ya fara a Najeriya. Ina ce satin nan da ya wuce ake ta magana yanzu a zo Sudan kuma a yi yarjejeniya tsakanin 'yan tawaye da su gwamnatin ƙasa, bayan sun ga cewa lallai waɗanda suka ɗau nauyinsu a za a murƙushe su 'yan tawayen su, yanzu kuma a dawo a yarjejeniya domin su ba su kafa kamar inda suka yi a Syria. Ɗan ta'addan da suke yaƙa da har suka sa kuɗi ana neman sa ruwa a jallo, yanzu shine shugaban Syria. A ƙarshe kuma shi suka sa domin suna da yarjejeniya tsakaninsu na wani fa'idarsu da za su samu. To irin wannan Najeriya tana nema faru a nan Najeriya, kamar yin rundunar ko ayari da suka tafi zuwa ina? Zuwa America, ƙarƙashin ba shugaban ƙasa shawara ainihin harkokin tsaro, riba, wanda yanzu an yadda za a haɗa gwiwa tsakanin Najeriya da America kan samar da tsaro a Najeriya. Zala sallallahu alaihi wasallam bayan nan ya faɗi wasu fitintunu su ma, kamar yadda ya zo a Sahihul Jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zai zama a ƙarshen zamani za a samu khas, ainihin shafewa da mas da ainihin nutsawa, can nutsawa da kuma shafewa da girgizar ƙasa daban-daban. Washe ya ce iza zaharatul ma'azib, idan kayan kiɗa suka bayyana, musulmi suka shagala da kiɗe-kiɗe da raye-raye da holewa da jin daɗi. Wannan shi sa suke son duk ƙasar da suka shiga ko suke da iko da ita sai an buɗe wuraren gidajen rawa.
Gidajen kaza, gidajen shaƙa ba beach, gurin shaƙatawa a bakin ruwa. Me za a yi? Musulmi, 'ya'yan musulmi su zo su fara shigala da waɗannan abubuwa. Yace wal qainat, 'yan mata masu taka rawa. Wasu hillatul khumur, kuma halatta sai da giya ko ina, domin dama da su ne kuma za a shigala da waɗancan abubuwa. Wannan shine abin da suke ta ƙoƙarin su ga sun shigar da su ƙasashe wanda da babu irin waɗannan abubuwa. Gashi nan muna gani yanzu duk an ƙoƙarin sai an shiga musu da su. Da zarar samari sun shigala da waɗannan, to kuma komai mai sauƙi ne za a zo a shiga musu da shi. Shikenan an canja tarbiyya, an canja al'ada, an canja sai abin da kuma hali. Yana daga ciki hadisin Abu Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zai zama a cikin ƙarshen zamani za a samu dajjalun, masu yawan ƙarya, kazzabun, masu ƙarya, wancan da wanda ƙaryarsu ta yi yawa sun kai matsayin dujal. Domin dujal an kira shi da dujal saboda yawan ƙarya. Duk yanzu abubuwan da aka kukkulla na cewa a je a nemo taimakon Amerika ana Kiristoci da wadin mene wasu.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
A cikin wannan kafa tamu ta Afirka TV 3 mun saurari hutuba ta Dr. Khidir Bashir Abdulhamid, wanda ya gabatar da ita akan alamomin ƙarshen duniya, wanda kamar yadda na gabatar a farko cewa muna tare yau da Malam Rabi'u Salisu Suleiman, wanda zai kasance da mu a cikin wannan shiri na Mimbari. To, Malam Rabi'u, ka ji yadda hutuba malam take, yadda ya ɗauko ta da kuma salon da ya ɗauko wannan huɗuba, sannan kuma da yanayin yadda alaƙar wannan huɗuba take musamman a wannan zamani da muke ciki, da kuma abubuwa da suke ta kai komo da suke faruwa, wanda idan muka kalli hadisin da malam ya kawo sai muga cewa dukkanin yawanci waɗannan abubuwan sai mu ce sun riga sun faru ko kuma suna faruwa, wanda yana da kyau dama a ce irin wannan huɗubar ana tunatarwa 'yan uwa domin su san cewa fa ga halin da suke ciki, ga kuma abin da ya kamata su yi domin komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala salin alin. Wanda malam ya jero waɗansu abubuwa wanda su ne malam ya ɗauko su da cikin hadisi na cewa waɗansu daga cikin alamomi na ƙarshen duniya. Daga ciki malam ya yi magana akan yawancin kamar ƙuratuwar lokaci da tafiya ta ilimi da dai makamantansu, ga su wanda insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka sai mu ga yanayin yadda za mu yi musu fashin baki da yadda malam zai ƙara mana bayani a kansu. Ina gani malam sai mu fara ta guda ɗaya daga ciki, wato matsala ta kisan kai, wanda malam ya kawo ta matsayin alama ce daga cikin alamomi na ƙarshen duniya. Wanda muka kalli yanzu mu ga cewa hadisin kamar yadda malam ya magana akan kisan kai, za a dinga samun yawaitar kisan kai. Sannan ya ƙara da wani hadisin wanda ya bayani cewa ba wai musulmi suna kashe yan, ba wai mushrikai suna farwa musulmi ba, a tsakanin musulmi, wanda malam ya kawo waɗansu dalilai da kuma waɗansu misalai wanda a yanzu muke ciki. Shi zan ce malam sai mu fara da wannan gabar domin mu ji irin yadda abubuwan suke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير الأنام والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Game da kisan kai da yake faruwa a cikin wannan zamani, wanda mun ji yadda malam ya bayani cewar kisan kai ya zama kamar a ce ruwan dare a cikin al'ummar musulmai, wanda a baya in ka duba za ka ga kisan kai da yana faruwa ne tsakanin kawai wanda ba musulmi ba da wanda yake musulmi. Ma'ana waɗanda ba musulmai ba za su kawo hari ga 'yan uwa musulmai domin kawar ko ƙiyayya ta wannan addini da ake da shi. Wanda in ka duba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan ne ya faru. Tun daga kan zamanin manzon Allah sallallahu ba yadda ba su yi ba dan su kawar da manzon Allah sallallahu da mabiyansa da sauransu. To wannan ya zanto cewar kusan wannan shine aka fi sani A zamanin da, kuma a zamanin da yake na addini. So amma a yanzu abin sai ya canza salo. Kamar yadda malam ya bayani, yanzu ta kai ta kawo kisan kai ba a maganar wai kafuri ya zo ya kashe musulmi. Musulmi shi ke kashe ɗan uwansa musulmi.
Assalam.
Wanda kuma abin da yake kawo hakan kwaɗayi da son zuciya. A duk lokacin da mutum ya zamto zuciyarsa tana da kwaɗayi, tana da son ababe wanda ya zanto cewar duk abin da yake so ba shi da buri sai ya tabbatarwa da zuciyarsa abin da yake so. To wannan su suka ja musulmi yake iya ɗaukan makami ya kashe ɗan uwansa musulmi.
Assalam.
Domin musulmi ya san ai darajar, ya san illar zubar da Jinin ɗan uwansa.
jini.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawali duniya ahwadu inda Allah. Ya ce wallahi duniya ta gushe shi ya fi sauƙi a wajen Allah sama da a kashe musulmi guda ɗaya.
La ilaha
Duk ga hadisan nan muna gani, amma kuma ya zanto cewar muna kau da kai ga wannan hadisan, muna kuma yin kisa ɗin.
Assalam.
So wannan abin da yake kawowa son zuciya ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. To son zuciyan nan shi kuma ya kasa kaso kaso. A duk lokacin da mutum ya zamto zuciyarsa ita yake bautawa, kamar yadda Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'i wa qalbi wa ja'ala ala basari gishawa. To duk wanda ya riƙe zuciyarsa, san zuciyarsa ita ce ubangijinsa, ita za ta ce yi sannan ya yi, kakkare sannan ya ƙi yi, to wannan ya halaka.
Ya salam.
To abin da ya faru akan yan uwanmu musulmai soye-soyen zuciya ne na wani abu. Farko son zuciyan nan in ma ya zamto son mulki, in ma ya zamto son kuɗi, in ma ya zamto son duniya, in ma ya zamto son shahara.
Ya salam.
Idan muka ɗauki a nan Najeriya, asalin kisan musulmi da ya taso har ya zamto musulmi sukan kashe 'yan uwansu musulmai akan siyasa ne.
Shi ya fi yawaita.
Ita tafi yawaita siyasa. Za ka ga ɗan uwanka musulmi ya fito takara, shi ma wannan ya fito takara, amma wannan yana da 'yan dabansa, wannan shi ma yana da 'yan goyon bayansa, wannan sun fito da kayan makaminsu, wannan ma sun fito. Kuma haka za a yi ta zagaye lungu da saƙo, wanda in 'yan wancan suka ce ba sa yi, 'yan wannan za su rufe musu, 'yan wannan. To wannan duk akan son mulki ne. Sai ya zamto ya buɗe ƙofar da har ya zamto waɗanda suke da suke tunanin kisa suke iya yi a ɓoye, yanzu suna fitowa fili su yi.
Ya salam.
Gashi nan akan waya, asalin ba ɗaukan sata waya da aka yi har mutum ya iya kashe ɗan uwansa musulmi akan waya.
Akan wayar da bata kai ta
Asalin su renon waɗannan mutanen ne. Asalin waɗanda suka baya koya musu baya ne. Baya an gama siyasa, an gama zaɓe, an manta da su, su kuma ba su da sana'a. To ba za su dawo nan. Sai da zuciya tana tafiya ne akan abin da aka rene ta. To wannan shine babban maksudi na sarrai. Da za a ce ɗan uwa zai dinga bibiyar zuciyansa, ya yi mata garan bawul, ma'ana cewar abu kaza da take umartarsa kuskure ne, a'a ga daidai nan, to wannan zai taimaka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq, sai ya ce wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ya ce ya kai Dawud, mun sanya ka khalifan mu a ban ƙasa, da haka kai hukunci na gaskiya a tsakanin mutane. Sai Allah ya gargaɗe shi ya ce wala tattabi'il hawa, kada ka bi soye-soyen zuciya, fayudillaka an sabilillah, domin idan ka bi soye-soyen zuciya to zai kawar da kai, zai batar da kai akan tafarkin Allah wanda shi ne na gaskiya.
Gaskiya ne.
To kaga kenan duk wani abun ka duba son zuciya shi yake haddasawa. Don haka son zuciyan nan sai zamto al'ummanmu suna ciki. Sannan a cikin bayanan da malam ya yi, daga cikin sabubban kashe-kashen akwai son kuma dukiya. Domin Allah subhanahu ta'ala ya yi wa ɗan adam cewar ya shaida cewar ɗan adam ya fi kowa son dukiya.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wa inna li hubbil khairi la shadid. Lallai shi ɗan adam mai tsananin son dukiya ne.
Alkhair a nan malaman tafsir suka ce shine wato ainihin dukiya. To sakamakon wannan son dukiya da ake, to sai zamto mutane suna tafiyan nema cewar su ta ko duk yadda za a yi su samu kuɗi.
Kawai.
Duk yadda za a samu kuɗi, sawa'un ta hanyar halak ko ta hanyar haram. To wannan son dukiyan nan shi yasa sai ya zamto akan waya ake kashe mutum. Shi yasa son dukiyan nan akan ɗan abin da wani zai baka zai iya ɗaukan ka kwangila ka je ka zubar da jinin ɗan uwanka saboda wata buƙata.
saboda wata buƙatarsa ta
Wanda da ɗan adam ya haƙura da wato tsananin son dukiya, ya maida shi a bisa yadda musulunci ya ce a nemi dukiya, to wannan zai ba mu garan bawul ta yadda dukiya ba za ta sa mu je mu nemi wato ainihin har mu kashe ɗan uwan musulmi ba. Wannan shine sila ta biyu da yake haddasawa. A sila ta uku da yake sa ake yawan zubar da jinin musulmai shine cewar musulmi yana da ƙarancin ilimi gaskiya. Tare da cewar in ka ji bayani malam ya ce ilimi ya waita. To me illar da ya sa an san cewar irin su waɗannan hadisan da manzo Allah ya ce gwanda duniya ta gushe da zubar da jinin musulmi? To yawancin rashin ilimi. Kuma duk da ilimi ya yawaita, to amma har yanzu muna da illar, muna da waɗanda har yau suna yawo a kwararo, ba sa zuwa makaranta. Ba sa zuwa makaranta. Wasu kuma ba ma sa bayan rashin zuwa makaranta ba zuwa wajen da za a koyi ilimi, majalis na ilimi na
Balantana a gane me daidai, menene kuma ba kuma ba Daidai ba.
mene daidai, menene ba daidai ba. To duk lokacin da aka ce al'umma ta rasa ilimi, to ka jira jahilcinta.
Ya salamu.
Menene jahilcinta? Ayyukanta za zai tabbatar maka da jahilcin al'umma. Domin ilimi yakan saita mutum ne ya ɗora shi akan hanya. Shi yasa magabata suka ce nasarar cin al'umma ana gane shi ne daga ilimin da al'umma take da shi. Idan al'umma a cikin unguwa ilimi ya yi karanci, to za ka iya tawakka kulla shay'in.
Ya salam.
Kawai ka tsammaci ko me zai faru. Za a yi sata a cikin unguwar, za a yi kashe-kashe, za a yi zinace-zinace, za a yi jifan cin mutuncin juna, duk sanadiyar rashin ilimi. To wannan suna daga cikin sabubba waɗanda suna nan da yawa, wanda ko kai malam aka baka dama za ka fito da su da yawa.
Wato duk dai waɗannan alamomi ne da kuma suke faruwa akan da suke nuni akan ƙarshen duniya.
Akan ƙarshen duniya.
Kuma yanzu gashi duk muna ciki.
Duk muna cikin shi sumu sumu.
Duk waɗannan irin nau'o'i na kashe, kaga har malama a ciki yake kawo cewa zaka tarar da uba ya kashe ɗansa, mata ta kashe mijinta, miji ya kashe matarsa.
Masha Allah. Wannan kuma duk abin da ke kawo son kuɗi, son duniya.
Duk shi dai nau'o'i wanda hadisin ma bai kawo su ba kamar yadda malam ya magana, amma gashi kuma duk ya ƙara fito da abubuwa a yanzu waƙin da muke ciki.
Ya fito da abun Waƙi ya bayyana haka.
To Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya kiyaye musulmi ga baki ɗaya. Sai kuma malam, batu na biyu wanda shi ma yana daga cikin alamomi na ƙarshen duniya shine tauyewar ilimi. Amma ya kawo magana cewa laisal ilmu illa al'amalu bihi, cewa shi ilimi aiki da shi shine abin da ya fi kamata kuma abin da ya fi dacewa. Kuma malam ya ƙara kawo wata magana na cewa za ka tarar da cewa ga yawan masu ilimi sun yawaita, amma kuma me wanda suke aiki da shi sun karanta.
Gaskiya ne.
Yanzu zaka an ce yau an samu suwa ne mahaddata Qur'ani mutum 100 kaza, mutum 100 kaza. To amma an ka je ka ga irin aikin da mutane suke aikatawa, sai ka ga baki ɗaya Alƙur'anin yayi dama, su kuma sun yi hagu.
Gaskiya ne.
To sai in ce malam, me wani irin alamomi ta ɓangaren ilimi malam zai ƙara fito mana da su wanda suke nuna ƙarshen duniya?
Na'am. Ta wannan fuska sai ka tuna mun maganar ɗaya daga cikin magabata, Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu ta'ala, al-khamis al-khulafa rashidin da ake masa take.
Na'am.
Ya kawo kwatankwacin irin wannan maganar ta Imam Ali radiyallahu anhu. Yake cewa wata rana ya kutuba, yake cewa halakan nasu, mutane gaba ɗaya sun halaka. Sai istisna ya ce illal alimuna, sai masu ilimi. Bayan ya faɗa sai ya ce halakal alimun, Su kansu Masu ilimin sun halaka.
Ya salam. La ilaha illallah. To kaga wa ya rage kenan?
Masha Allah. Sai ya ce illal alimun, illal amiluna ko amilina, sai masu aiki da shi. Sai ya ce to halakal amiluna, su ma masu aikin da shi sun halaka. Sai ya ce illal mukhlasina, sai masu ikhlas.
Wanda suka yi dan Allah.
Masu ikhlasi. To da farko ƙarancin ilimi, kamar yadda a yanzu shi yana daga cikin sabubba da suke haddasawa, ta yadda in ka kalla malaman ba su cancanta ba. Makarantu ne za ka ga an buɗe su, ga su nan rututu a unguwarka, za ka iya ƙirga guda 10 sama da haka a tsukukun area ka. Amma su waye malaman? Su wane ne malaman? To waɗannan malaman, daga nan ilimi yake fara samun matsala. Malami yana jan aya, aya tana jan shi, kuma ya tara ɗalibai, kuma iyaye sun ɗauko sun kawo su. To wannan ya ba ilimi taskaro sosai a cikin harkar ilimi. To domin suna cewa faƙidu shai la yu'ti, mara abu baya ba da abu.
la
Kan mu manta lokacin da mahaifiyar Imamu Malik ibn Anas ta ɗauke shi ta kai shi wajen Rabi'a, ta mai wani bayani, sai ta ce masa: "Ta'allam min adabihi qabla ilmi", ka koyi ladubbansa da ɗabi'unsa kafin ma ka fara koyar iliminsa. To a wannan society ɗin, bayan ƙarancin ilimin malaman na cikin unguwa, annan akwai ƙarancin ladabi da ɗabi'u. To waɗannan abubuwa guda biyu sun ba wa ilimi tasgaro, ta yadda yaro ko da yana da ilimi, to za ka same shi da su'ul adab. Za ka ga kuma mutum ko da yana da su'ul adabi, in ka zo ɓangaren ilimi ma yana da tawaya a ciki. To abin da yake haddasawa gaskiya ya zamto cewar malami ya zama malami. Kamar mu ɗin nan misali, yanzu an ɗauko mu nan mun zo nan, mu ma almajirai ne. To don haka wannan fage ne na cewar idan aka zamto an samu tun daga tushe an samu foundation mai kyau, to za a haifi ɗa mai ido, gini zai kwari.
Gaskiya ne.
To yawancin kuma abin da ya sa ya zanto a islamiyu ko a makarantu na farko-farko da yaro zai taso da shi ba wannan, to yana da alaka kuma da iyayen yara. Yanzu abin da ke faruwa a iyayen yara, yau malami ya zo wanda ya cancanta ma yana koyarwa, an kasa ɗauka a biya sa abin da ya dace wadda zai samu ƙarfin gwiwa isar da ilimi, ya isa ya koyar da ɗaliban, ya koyar da wannan. To ya zanto cewar iyaye sun ba da gudunmawa ta rashin biyan haƙƙi. To sai ya zamto malami shi ma ba lallai ya samu dama ta isar da wannan saƙo ba, bayan shi kansa yana neman yadda zai yi ne.
Na'am na'am
To idan aka samu wannan matsalar ta ɓangaren ilimi tun daga nan, to zai zamto cewar ko da duk inda yaro ya je ba zai samu foundation mai kyau ba, sakamakon turren gini turren tsane.
Na'am, gaskiya ne.
To shi yasa yana da kyau a nemi makaranta mai kyau, a nemi malami mai kyau, domin a samu ɗa na gari, a samu ɗalibi mai kyau, ya zamto su ma sun taso akan wannan ɗabi'un.
Wato shi yasa yanzu zaka tarar cewa akwai ilimin ko yawaitan malaman da yawaitan masu neman sa, to amma kuma ilimin ya samu tawaya ko kuma in ce ya samu tasgaro. Wato wannan tasgaron shine alama kenan da take nuni cewa wannan ƙarshen duniya ce.
Shi ne take nuna alamar ƙarshen duniya ce, domin duk lokacin da aka ce an rasa ilimin, kamar yadda Manzo Allah sallallahu ya tabbatar, rashin ilimi yana da nuna alamar ƙarshen duniya. To wannan na maka alatin ɗin cewar da a ce ba a samu wannan tasgaro ɗin ba na tawayar ilimin nan ba, to da Manzo Allah sallallahu ba zai kawo shi a cikin ababen da suke nuna ƙarshen duniya ba. To sai dai ba yadda za a yi, ko da za a zo a yi ta neman ilimin, a yi ta neman ilimin, to waɗanda ba su da ilimin sun danne waɗanda suke da ilimin. To sai ya zamto cewar su suka fi yin ababe marasa kyau.
Ya salam.
Sai ya zamto ga malami unguwarku ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, amma waɗanda suke karɓa ko suke gyaruwa su ne suka fi ƙaranci sama da waɗanda kuma ba sa ko in kula da wannan. Kuma wannan duk yana faruwa ne ta sanadiyar su Iyayen da kuma sanadiyar al'ummar da muka taso a kai, yayin da aka raina ilimi, musamman na addini. An fifita ilimin boko, an fifita ilimin zamani, wanda sai ka ga yaro ya iya ya gama sakandare, wallahi bai iya gama bakara ba, amma ya iya maths, ya iya physics, ya iya kaza, har da extra lesson ake mai. Amma da a can baya za ka gani yaro extra lesson har da na Qur'ani ake mai. Yanzu an daina wannan magana. To don haka dole waɗannan su zamto cewar ƙarancin ilimi ya yawaita. To yawaitarsa kuma yake maka alatin ɗin ƙarshen duniya ta zo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
To kuma malam, dai ɓangaren ilimin, daga irin tasgaran da ilimi ya samu ko tawaya, shine cewa zaka ga yanzu za a iya cewa kowa ya zama malami.
Gaskiya ne.
Za ga babban malami bijimi, masani mai tsoron Allah, ya ba da wata fatawa ko ya yi bayani akan wani hukunci ko wani abu makamancin haka, sai ka ga wanda ko Fatiha bai gama iyawa ba, wai zai yana kushewa ko kuma yana mai raddi, ya je ya kafa kyamara a gabansa.
Yana rushe fatawarsa.
Kaga shi ma wannan waɗansu alamomi ne da a yanzu mu ce suke bayyana, suke bin zamani, wanda kuma suna daga cikin su ma irin waɗancan alamomi da za mu lissafa su.
Gaskiya ne na ƙarshen duniya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, wannan shi ya fi zama ruwan dare a ɓangaren kuma da'awa.
Ya salamu.
Har ina mamaki ka ga wai mutum ɗalibi wanda bai kai ya kawo ba, wai a ce wane ya ba da fatawa wanda duk duniya ta yarda da iliminsa, amma yana zuwa yana cewa wane jahili ne, wane kaza ne, wane kaza ne.
Ya salam.
To amma wannan abin da ya samo asalin wannan maganar da muka ɗan kota mahaifiyar Imam Anas, a Imam Malik, ta ce ta'allam min adabi qabla ilmi. To a duk lokacin da ko da an samu ilimin, akramakallahu, sai ya zamto ladabi ba tarbiyya islamiyya, to za ka iya samun ma malami yana zage-zage.
Ya salamu.
Nawa aka samu? Malami zai kafa mumbari ko kuma kyamara ya ɗuɗɗura ashar ga wani malami, sanannen malami a cikin Yana faruwa da yawa a cikin ƙasar Hausa nan.
Mumbari. Ya salamu.
Za ka ga wanda bai ma sakan firamarin sama ko islamiyyar sama, tun yana JS2 ya daina zuwa islamiyya, sai da malami ya ba da fatawa yana cewa malam wane ya yi ba daidai ba, ya yi kaza, ya yi kaza.
Ya salam.
To wannan ladabi ne ya ba mu matsala. Ma'ana rashin ladabi, idan ya zamto babu ladabi, da a ce da akwai ladabi, to ba yadda za a yi babban mutum ma a zamanance ya magana katanka, ballantana malami wanda duniya ta shaida malami ne. To wannan yana daga ciki. Sannan kuma da san shuhura. San shuhura, ni ma na zama malam, ni ma bara in kafa TV, in kafa kyamara.
Gaskiya ne.
Wannan san shuhura din Alhamdulillah.
Shi ma yana ba da gudunmawa.
Wannan san shuhura din sai ya zamto an haifar da cewar in malami ya ba da fatawa, wane zai zo ya ba da saɓaninta, domin ka'idar nan ta khalif tu'raf, ma'ana ka saba sai a soka. Yanzu idan malami ya zo, babban malami ya ba da fatawa, sai wani ƙarami ya zo ya ba da saɓanin haka, duk mutane za su karkata gare shi, ce kai, wannan ya yi karatu, har malam wane ya ba da fatawa ya zo ya rushe.
Ya zai warware ta.
To wannan yana nan, akwai waɗanda kawai suna sauraron malamai ne don su samu zamiyar kafa da malamin zai a matsayinsa na ɗan adam. To sai su ɗau wannan gabar su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi.
Akwai wanda ma za ka tarar su kawai sun yi pointing ɗin mutum, pointing ɗin wani kawai, shi kaɗai kawai suke bibiya.
Za su yi ta dirarwa.
Yawwa, shi kaɗai kawai za ga so yake kawai ya ji wane yau ina karatunsa yana yi, ya tsaya ya saurara daga farko a ƙarshe, inda zai binne kansa ya ɗan ɗebo abin da zai ɗebo da hayaniya da ruɗani ya zo ya cika don ya samu mabiya shi ma.
To kaga malam, wannan duk yana daga cikin rashin ilimi da su'ul adabi. To idan aka samu waɗannan, babu yadda za al'umma ta samu nasara.
Gaskiya ne.
Idan aka samu wannan, duk duniya babu waɗanda suke faɗa hadisai malamai. Kuma wannan aƙida ce. Akwai aƙidar da tana nan a Najeriya ta cewa duk malamin da ya zamto yana da ƙarfin faɗa aji da ilimi, to aka ƙirƙiri wasu waɗanda su kuma burinsu shine mai ku aikin ku ku dinga rusa da'awar da malamin yake.
Ya salam.
Domin menene? Idan suka rusa su, zai zamto malamai ba za su faɗa a ji ba. To in ka cire mutum uku, dama su ne suke faɗa a ji a duk duniya: da mai mulki, da malami, da mai kuɗi. Waɗannan su uku suke faɗan abu a duk duniya a ɗau maganarsu. To a yanzu zamani ya zai ya kai ɗan siyasa ko ya magana ba za a saurare shi ba.
Kaga ma mai mulki ya fita.
Kaga an cire shi. Sannan mai kuɗi, duk magana da zai ba za a saurara ba. Yanzu musamman a ƙasar Hausa ba masu daraja sai malamai. Ka gane? Malamai su ne suke da daraja yanzu. To kuma yadda za a yi aka kalla ya za a yi a kawar da wannan su ma darajar tasu, yadda mutuncinsu zai zube, to sai aka yi creating ɗin wani group waɗanda su kuma za su dinga ɓata irin ababen da waɗancan malaman suke gina na fatawa da kuma na ilimi, domin a rusa su, sai ya zamto an yi biyu babu ukun lala. To idan kuma suka ƙare, to kuma abin da zai faru, abin da burin waɗanda suke makiya musulunci kuma ya faru. Ina fata an gane. Makiya musulunci su kuma za su zo, kaga kenan al'umman musulmi ba su da jagorori.
Kaga sai kasance an wayi gari jahilai da wawaye su ne shugabanni.
Su ne shugabanni.
Wato kaga sai tuna min da wani baiti na wani mawaƙi da ke cewa tauliyatul juhala'i alal manasibi.
Masha
Kaga a dinga shugabantar da jahilai a manyan
jahilai akan manya-manyan matakai.
Saboda duk masu ilimin an kawar da su, an ɗauko wani abu an ɗora a kusa.
To wannan shine. To in ka kalla kuma haka yake faruwa a ƙasar mu. A ƙasar mu ma za ka ga shugaba zai zo ya kasa karanta ma aya mai kyau. Wata ayan ma, wani ma hadisi zai ɗauko ya karanta ta. In ya karanta wannan ayar, ya ce kai aya ce, aka ce ranka ya daɗe, ai ba aya ba ce, hadisi ne, sai ya gyara.
Wato yana jan aya tana jansa.
Yana ai ba ma aya ba, hadisin ma bai ma san cewa wannan hadisi ba ne.
Bai iya fayyace tsakanin hadisi da aya.
To su Waye kuma su ne suke yanke mana hukunci, su ne suke yanke mana
Su za su ce a yi, su za su ce a bari.
To don haka irin waɗannan ta yaya za su farfaɗo mana da irin da'awar, za ta farfaɗo da musulunci da makarantu hatta na boko?
Tunda ba su san shi ba.
Alhamdulillah, ba su san shi ba, ba su san amfanin sa ba.
Kaga Faqidu shay'i la yu'ti.
La yu'ti, kamar yadda muka faɗa, wanda ya ce zai baka riga sai ka duba ta jikinsa. Ina fata an gane. To akan kalla wannan shi ne abin da ya kawo mana taskaro a ɓangaren ilimi da makamantansu.
To daga dai cikin alamomi da malam ya ƙara zayyanowa a cikin hutubarsa na cewa alamomi ne da suke nuna ƙarshen duniya, shine akwai cewa za a sami shafewa da kuma ɗaukewa, yadda za a dinga samun yawaitan kayan kiɗe-kiɗe da yawaitan mata da za su dinga rawa ko kuma suna fitowa tsirara, da kuma yawaitan wuraren shan giya da kuma masu shan giya, wanda duk waɗannan waɗansu alamomi ne da malam ya kawo, wanda su ma duk za su zo a cikin ƙarshen duniya. Wanda ban sani ba ko malam zai iya cewa yanzu ya waɗannan alamomin da malam ya zayyano a yanzu a wani mataki muke a kansu?
To waɗannan ababu da malam ya zayyano, matakin da muke kai sai dai mu addu'a, la haula wala
La quwwata illa billah.
Saboda yanzu al'umman mu sun shagala ta hanyar wajejen kayan kiɗa. Kayan kiɗa. Yanzu akwai gidan da tun safen aka sa kiɗa, sai wajen sai dai in yan fin ce cajin ta ya kare a karamar.
Kiɗa za a yi ta ji.
Eh, to masu nuna musulunci musulunci a karamar kalla su ne waɗanda suke sa su ce ba za su sa waƙoƙin yabo. To kaga shi ma ba a tsira ba.
Ba cinya ba kafar baya.
Masha Allah, shi ma ba a tsira ba, domin addinin musulunci ba addini ba ne na kiɗa da waƙa, ba addini ba ne na raye-raye, ba addini ba ne Na alhamdulillah.
na wasa.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan: wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Sannan wa ma khalaqna samawati wal ardi la'ibin, ko ba ma halicci sammai da kasai ba dan ya zamto ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba ma halicce su da komai ba sai dan da gaskiya. To abinda yake faruwa, shedan alkawarinsa yake so ya cika na cewa wallahi la'atiyannahum min bayni aydihim wa an ay min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirina. To shedan da yayi wannan alkawari, to daga cikin hanyoyin da shedan zai ribace mu shine ta fuskokin yaƙi, a ta fuskokin waƙe-waƙe. Idan ka ɗauki Talbis Iblis na Ibn al-Jauzi, ya yi wannan bayanan. Ina fata an gane, kiɗe-kiɗe da raye-raye. To sai ya zamto wanda yake da alaƙa da addini sai a sa masa son kiɗe-kiɗe na yabo.
An gane? Wanda kuma yake da alaƙa, ba shi da alaƙa da addini, sai a sa masa son kiɗe-kiɗen Turawa da 'yan Indiya da sauransu.
Wanda ma bai san me suke cewa.
Alhamdulillah.
Wadil ma saɓo ne da menene.
Masha
Yana bi, yana kaɗa kai, yana
Yana rerawa, har ma yana har ya haddace saɓanin Ƙur'ani. To wannan abun ya shiga ko'ina, da 'ya'yan malamai, da waɗanda ba na malamai ba, da waɗanda ake tunanin abun ba zai faru ba, da waɗanda ma ake ganin bai kamata a gansu ba suna yi. Kaga mutum da gemunsa da komai ya shiga. Wannan shi ke nuna ma tasirin ya zamto a bukukuwa da shi ake yi. Bukukuwa. Har ana ganin bikin da ba a yi waƙe-waƙe ba da kiɗe-kiɗe lami ne.
Bai cika ba.
Eh, mutuwa ce. Sai ka ji ana cewa a ce za a yi biki kamar mutuwa? Sai ka ce mutuwa. Wanda kuma wannan yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wastabziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa izhum." Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa da shedan: "Wastabziz man istata'ta minhum bi sautika." Ka fisgi wanda ka samu iko a cikin bayina ta hanyar bi sautika, da kiɗa da sautinka. Malamai suka ce sautuka ɗin nan ma'ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Don haka waɗannan su ne hanya mafi kusa inda shaidan zai kama bawa. Ina fata an gane, ya sa masu son kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Don haka tarko ne daga cikin tarakunan shaidan da yake kama mutane.
Sai kuma gaba ta gaba shine yawan samun mata wanda za ga ko tsirara ko kuma suna rawaye haka, tsirara shi ma.
Na'am. To kaga wannan samun mata da kiɗa da raye-raye da wane ne, kaga ai ɗabi'a ce wacce Musulunci ya gaya mana suturar 'ya mace. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana a cikin Suratun Nur, ya ce: "Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Tun daga kan wannan gabar sai ya ce: "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna ko aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali aw at-tifl." Kaga suturar ɗaya mace shine ta sa kaya, ta lulluɓe jikinta, ta rufe duk inda aka ce al'aura ne. So amma zamani sai zo ake ganin cewa Yauwa, ƙauyanci ne, har ya zamto yarinyar da take sa kaya ta Musulunci ana ganin ta bata waye ba.
hakan kamar ƙauyenci. Ya salam.
Ana ganin cewar waɗannan kai ta kai ta kawo ana ɓata su. Ana cewa ai duk yawancin masu hijabin nan da niqab ɗin nan duk mutanen banza ne. Me dalili? Saboda shaidan ya fitsari a hankulan mutane, a kwakwalen mutane.
Sai kuma gaba ta kusan ƙarshe da yake kawo magana shi ma yawan samun wuraren shan giya. Wanda shi ma yanzu gashi nan yar tafiya kalilan za ka yi sai ka je ka tarar da irin waɗannan wuraren, ba ma a ɓoye a waɗansu wuraren. Shi ma kaga duk waɗannan waɗansu alamomi ne daga cikin tashin alƙiyama.
Na tashin
To malam, idan mun kalli waɗannan da alamomin abubuwan da yawa da suke alamta cewa alamomi na tashin alƙiyama, idan mun kalli waɗannan abubuwan, da mai malam zai rufe mana wanda mu a matsayinmu na musulmi za mu tserata daga ko gujewa daga faɗawa cikin waɗannan abubuwan da malam ya zayyano mana a cikin 'yan daƙiƙa?
Waɗannan a dunkule, yadda za mu yi mu shawo waɗannan matsalolin. Farko muna buƙatar shugabanni na gari, jagorori kenan. Idan aka samu jagorori, musamman a ƙasa, a gari na musulmai, ya zamto in aka samu jagorori na gari, to su za su tabbatar da waccan ɗabi'u na buɗe gidan giya, buɗe gidan caca, buɗe gidan wannan. Yanzu mu a unguwa uku akwai ofis ɗin caca.
Ya salamu.
Amma muna da wata ƙungiya da ake ce mata Mikiya, wanda Sheikh Munir, na'ibi na masallaci, shine yake jagorantanta. Wallahi sai da muka kai duk inda za mu je, abin da zai baka mamaki malam, unguwanmu ce, mun zo mun ce ba ma son ai caca. Amma wallahi ashe da muka duba, ashe suna da ɗaurin gindi tun daga kan hukumar matakin local government, tun daga local government har izuwa matakin shugabanci na ƙasa.
Bayan da za ka yi da su.
Ba yadda za a yi, amma sakamakon addu'a da kuma wasu mutane waɗanda su ma a siyasancen sun kafa sun tsare, sai Allah Subhanahu Ta'ala ya sa aka taimaka, aka ci nasara, aka kulle wannan ofis.
Alhamdulillah.
To don haka dan uwa, idan aka samu jagorori na gari, an riga an ci nasara a irin gidajen yaƙe-yaƙe, a gidajen kiya da gidajen rawa da wane ne da
da cin zarafin malamai da ilimi da wani.
Dukkan in aka samu jagorori, to sai ta fito da manufarta wajen kiyaye wannan mutuncin da kimanta wannan, domin a tafi tare a tsira tare.
To, masha Allah.
Wannan shine ni a fahimta ta jagora na gari.
To masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji irin tunatarwa da kuma fashin baki da ɗan uwa Malam Rabi'u Salisu Sadis ya gabatar kuma a cikin wannan fashin baki da na wannan huɗuba ta Dr. Khidir Bashir Abdulhamid da ya akan alamomin ƙarshen duniya. A madadin shi malamin namu muke mai bangajiya da kuma fatan malam Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin.
To duka duka masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri na Mimbari, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka, ka daina barci, ka matso ka ji. Kai mai tafiya, tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.